Don Allah, in yau ka fara zuwa wannan channel tamu, ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa. Mun gode.
Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin sabon shiri mai suna Waye Gwaninka. Wannan dai shiri mai suna Waye Gwanin masu jin waƙoƙin Hausa ga masu nazari akan waƙoƙin Hausa sun fitar da wani abu muhimmi babba akan wa'innan mawaƙa guda. Wanne ne wannan? Wani abu ne? Menene shi? Masu dai nazari akan waƙoƙin Hausa kuma da bincike akan waƙoƙin Hausa sun yi nazari akan cewa wa'innan mawaƙa guda uku nan gaba su za su shahara kuma duk za su fi mawaƙan baya iya waƙa. To ko masu jin waƙoƙin Hausa, ya kuke gani? Wa'innan mawaƙa guda uku za su fi wa'innan manyan su na gaba ko ba za su fi su, ko kuma a haka tauraruwarsa za ta? Mun ga dai Auta M tauraruwar shi tana haskawa a wannan lokaci, haka ma Garzali Miko da ma Abdul Diwan. Masu nazari ne da bincike suka binciko wannan abu, suka ce sun fahimci Abdul Diwan salon waƙar da yake yi na daɗi sosai, kuma magoya baya suna santa. Haka ma Auta MD, kula da irin waƙoƙin da yake yi, mabiya suna son irin waƙoƙi, waƙoƙi ne wanda ya kamata a ji. Haka duniya ta ɗauka da jin waƙoƙi kamar Garzali yana waƙa, yana sa kiɗa sosai a cikin waƙar, kuma waƙar tana yin daɗi fiye da yadda ba a zato. Mu dai kawai namu sai dai mu ce magoya bayan wa'innan mawaƙa guda uku, Abdul Diwan, Auta MD, Garzali Miko, kawai muna so ne yadda za su nuna mana cewa wa'innan mawaƙan sun kai mawaƙa, kuma su za a dinga alfahari da su nan gaba a duniyar mawaƙan Hausa. Ya kamata a ce in dai kai masoyin Garzali Miko ko kai masoyin Auta MD ne ko kuma kai masoyin Abdul Diwan ne, ka danna mana subscribe, kana ka danna ƙararrawar, rubuta mana kai ni masoyin Abdul Diwan ko kuma kai masoyin Garzali Miko ne ko kuma kai masoyin Ta MD ne, ka mana comment da haka, ko kuma ka ƙara mana bayani akan wa'innan mawaƙa guda uku wanda masu nazari suka yi nazartar waƙoƙin za su fi kowa iya waƙa nan gaba su uku. Mabiya wa'innan mawaƙa kuma da masoyan masu jin waƙoƙin Hausa, ya kuke ganin hakan? Hakan za ta kasance cewa wa'innan mawaƙan za su wuce wa'innan mawaƙan na gaban su iya waƙa nan gaba, ko kuma ba za su iya wuce su ba nan gaba? Wai ku dai masu sauraron wannan shirin da duniyar mawaƙan Hausa take kawo muku shi, kuma sannan ya kuke ganin wa'innan mawaƙan, cewa masu nazari sun nazarto da kyau kuma sun nazarta abin da suka nazarta daidai ne ko ba daidai ba ne? Ba za mu gane hakan ba sai ku masoya kun bambance mana hakan, kun mana comment da kuma su yi mana subscribe a wannan YouTube channel ɗin, sannan za mu gane wa'innan gaskiya suke gaya masu nazarin a'a ko kuma da kawai ku ne ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Muna ɗaukar sababbin shirye-shirye samun sanin. Gode da zaɓen tashar Duniyar Mawaƙa Hausa.